أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon Wisal Hausa a daidai wannan lokaci, sannunku, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na tafsiri da malamansa. A har kullum dai muna tare ne da wannan malamin namu wanda ya kasance yana ta mu a lokaci mai tsawo har zuwa yau, wanda yake shine Malam Kabir Umar Wasagu, darakta na makarantar Abdullahi ibn Mas'ud da ke birnin Kebbi, makaranta da ake haddan Alkur'ani mai girma, kuma tsohon ɗalibi ne na Jami'ar Musulunci da ke Madina. Akar makalla, barka da zuwa zauren Wisal Hausa. To a wancan wato darasi, ko in ce zama da ya gabata, malam ka gangaro kuma ka koro bayani akan mashahurai kuma muhimmai daga cikin littafai na tafsiri da aka wallafa, inda malam kai mana bayani kan cewa littafin nan na Jami'ul Bayan, wanda babban malami Ibnu Jarir at-Tabari, Allah mushi rahama, ya wallafa, yana daga cikin muhimman littafai waɗanda suka tara dukkan abin da ake buƙata na daga tafsirin Alkur'ani mai girma. Ko da yake kafin wannan littafi akwai rubuce-rubuce da aka yi nan da can, to amma dai littafi dai wanda za a ce gashi ya zo ka cokam gaba ɗaya tattaro muhimman abubuwan da ake buƙata, to ba kaman wannan. To kuma har ka fara mana bayani akan tarihin shi a taƙaice da kuma irin ilimi da yake da shi da maganganu na malamai akan shi. To kana cikin mana bayani kan manhajin shi, ma'ana waɗansu hanyoyi da yake bi gurin tafsiri a cikin wannan littafi nashi, lokaci ya mana halin nasa. Saboda haka daga nan ne muke fatan malam zai ɗora bayani insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana sake haɗuwa wannan sati da wannan lokaci a wannan wato gidan TV mai albarka, wato Wisal Hausa TV, wanda ke watsa harkokin addinin Musulunci. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna muwafaka da dace ga dukkanin lamuranmu, da kuma wannan darasi da aka bamu don tattaunawa akan shi, wato tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma wato malamansa. Kamar yadda bayani ya gabata, mun hawaro tattaunawa akan malamin tafsiri shahararre ko kuma ashhar, wanda ya fi su shahara baki ɗaya, wato Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, wanda aka haifa shekara ta 224 ya kuma rasu shekara ta 310. Malamin, kamar da bayani ya gabata, malami ne wanda Allah ya bashi ilimi mai ɗimbin yawa ta fannoni daban-daban. Ya san hadisi, yana da isnadin shi wanda in ya dangane daga malamin shi har wanda ke bi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana da ilimi sosai na harkar tarihi. Ya san lugal Arabiya, ya kuma san qira'at, ya san masani ne ga harkar nasika da mansukh da asbabun nuzul, duk wani abu da yake da alaƙa da tafsirin Alkur'ani mai girma, to Allah ya hore mu wannan bawan Allah sanin shi. Ya sa ya wallafa wannan littafi sa mai suna Jami'ul Bayan. Saboda haka wato littafin ya samu kabuli sosai a wurin mutane.
Na samu karbuwa.
Ya samu karbuwa sosai, saboda ana iya cewa shi littafi na farko wanda aka wallafa cikakke akan tafsirin Alkur'ani mai girma. Sannan kamar yadda ka nemi bayani, Game da usulubin malamin da hanyar da ya saba da yake bi a wurin tafsirin Alkur'ani, babu shakka ilimin da Allah ya hore mai, to ya yi amfani da shi wurin wa ya karu da shi sosai wurin wato fitar da ma'anonin Alkur'ani mai girma, kamar abin da ya shafi harkar lugha.
Na'am.
Abu na farko dai sanin shiga ilimin hadithi da kuma isnadin da yake da.
Na'am.
Babu shakka yan kaddibi tafsirin Alkur'ani mai girma, wato Jami'ul Bayan, duk sadda ya zo zai ja zai sardan ayoyi, to daga nan zai yi bayanin shi cewa alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala.
Na'am.
Ma'ana ga magana akan tafsirin wannan ayoyi kuma wannan aya ko kuma wannan ayoyi.
Na'am.
Daga nan sai ya iyo idan akwai ayoyi da suke da alaka da wannan ayoyi zai kawo su. Sannan zai kawo maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sharhi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da ayoyi, magana Annabi kenan. Sannan zai kawo maganganun sahabbai da tabi'ai in har akwai.
Na'am.
Ba zai dogara a wannan kawai ba ya takaita akan shi. Yana karawa da duk abin da Allah ya hore mai na fahimta. Idan akwai akwal aka ambata dangane da aya, to zai ƙoƙari ya wato zaɓi ƙaulin da yake gani shi yafi daidaituwa, yafi inganci, yafi ranjaya ta gehen fahimta shi, ya rinjayar da shi. Haka nan bawan Allah, kamar da na ambata, wato ya san harkar wato kira'at, wanda wannan yana taimaka mai sosai wurin wato rajjaha ƙauli akan wani ƙauli.
Na'am.
Babu shakka wato ya yi ilmami da wannan. Kamar yadda zaka same shi inda Allah ke cewa wali Sulaiman riha asifatan. Ya faɗi cewa an karanta asifatun, an kuma karanta asifatan.
Na'am.
Asifatan ya ce mafa'ulin bihi ne ga sakharna da ke baya.
Eh.
Sannan asifatun kuma akan ibtida'i. Sannan da yawa dai a cikin Alkur'ani mai girma wayanda wato ya sanya hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai. Hakanan wato kamar da na ambata maka yana kawo asanit.
Na'am. Malam, kafin ka ci gaba, shi kaman kira'at ɗin nan yana da muhimmanci gurin tafsirin Alkur'ani.
Sai dai babu bai ilimin qira'at na da muhimmanci wurin tafsirin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Da wanda zai zo insha Allah bayanin su zai zo cikin ilmomin da ya kamata mai tafsiri ya mallaka domin fassara Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Saboda da yawa wata kalma ko wata aya to tana kunshe da bayanai daban-daban suna da alaƙa da kira'ar da aka karanta. Kira'a ko ingantatta mai huska biyu ko kuma ko da ko shazza ce. Kasan har kira'a shazza ana hujja da ita wurin tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma tabbatar da ma wasu hukunce-hukuncen wato shari'a.
Na'am.
Saboda haka malam
Ita shaza kaman wacce bata cika sharuɗa.
bata cika sharuɗan inganci ba, to sai dai akwai ta.
Na'am. Na'am.
Babu shakka. Sannan Ibn Kathir, na ce Ibn Kathir, Ibn Jarir, kamar yadda na ambata yana kawo asanid, wato isnadi daban-daban. Sai dai ba abun nan bai dame shi ba sai ya maka bayanin ingancin isnadi.
Na'am.
Abin da ya dame shi kawai ya dai ambatan maka abin da ya so na wannan, sai ya baka da sauran aiki. Ina ganin kamar an mai tambaya akan wannan yake nuna cewa ai tun da aka baka isnadi, to an baka aiki ne ka je ka bincike ingancin isnadi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda ba wuka da nama za a burguta maka kuma ka ce ka cika saura. Haka sai ka tashi tsaye tsayin da ga cewa ka yi karatu don tantance abin da ya inganta da kuma barin abin da ke da matsala a ciki.
Gaskiya ne. Na'am, ma'ana dai tun da dai an riga an baka cewa wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane har zuwa ƙarshe, to kenan ya rage wa mutum ya je ƙara bincike.
Ya rage ga mutum ya je ya sake ya ci gaba da bincike domin ƙarin bayani.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan za ka same shi yana wato kawo harakar Isra'iliyat a cikin tafsirin shi. Da yawa zai jawo aya ya ja ya sanadi wanda zai kai ga wato ta hanyar su Ka'abul Ahbar da kuma irin su Wahab ibn Munabbih da sauransu dai.
Eh.
To shi yasa wato yana da wannan shi ma. Yana da wannan da yawa da yawa ma. Shi yasa wasu suke dan kawo magana akan wannan.
Daga cikin wato sukan ɗan yi mai, yani ba su jin daɗin wannan usulobin nashi ta wannan gefen. Saboda ka san ba a son aiwaita ruwayoyi ga wa'ancan saboda matsalolin da ake samu na ainihin rashin ingantattun abubuwa.
Na'am.
Amma kamar da kaji na ambata tun farko cewa shi zai kawo sai ya baka da sauran aiki.
Na'am.
In ya so kai sai ka je ka yi tsaye tsayin daka don tantance abun da ya fi zama inganci dangane da wannan.
Na'am.
Sannan bawan Allah yana ƙin fassara alkur'ani da ra'ayi kawai, mujarradin ra'ayi.
Na'am.
Al'asal shine ya kawo ruwaya, ya yi magana akan abu, to ya kawo hujja da ta tabbatar da wannan abu. Yana inkari sosai ga masu fassara alkur'ani ba tare da wato hujja ko dalili ba. Sannan yana ba da muhimmanci ga harkar ijma'i.
Na'am.
Ijma'in ya aka ce an yi ijma'i akan matsala, to yana muhimmanta wannan maganar, bai abun nan bai ta bai fita Ko gaske yana girmama harkar wato ijma'i idan an ambace shi.
Fita daga gare ta na ce bai.
Don haka wato za ka same shi yana ƙoƙari sosai ganin cewa ya ɗabbaka duk wani abin da ya shafi duk dai abin da ake buƙata na tafsiri.
Eh.
Al'asulu bil ma'thur, to sai yana ƙara da diraya kamar yadda kaji na ambata maka.
Na'am.
Na gaya maka duka cikin wannan tafsiri, littafan tafsirin guda abin nan, littafan tafsirin guda wurin 10 wani abu, to kowa cikin su yakan ƙara da abin da Allah ya hore mai na fahimta da basira da kuma ilimi.
Gaskiya ne.
Illa Durrul Mansur, shi da ma ya riga ɗauki alƙawarin baya wannan, sai dai ba ruwan shi. Ingantacce yakan kawo ingantacce, yana kawo hasan, akwai da'ifi da sauransu dai. Ta rage gare ka ya kai ɗalibin ilimi da ya kai mai neman sanin tafsirin Alkur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Saboda
Kaga kenan ɗauko irin wannan yana buƙatar wato wanda ya ƙware kenan.
yana buƙatar wanda
Saboda ba wai da an ce wannan hadisin ko kuma wannan ƙauli gashi nan an kawo wato mazaje da suka rawaice shi shikenan sai mutum ya yi shiru ya ce ai wannan ya tabbata. Kenan yana buƙatar sai an zauna an tantance.
yana buƙatar a zauna a tantance, aiki diddiki.
Eh, gaskiya ne.
Ko shakka wannan ya yi abin nan.
Na'am.
To kuma shi ne marja'i na farko, Ibn Jarir Jami'ul Bayan shi ne marja'i na farko ko kuma shi ne masdari na farko ga duk wani wanda yake son yin bincike akan harkar tafsiri.
Na'am. Na'am.
A tafsir bil ma'thur, haka nan ma a tafsir bil ma'qul ma, duk ana komawa gare shi, duk ana komawa gare shi, saboda kamar da na ambata maka ya sa kowane, wato ya yi amfani da kowane gefen.
Na'am. Mm. Mm.
Sai dai abin da ya fi rinjaye a ciki shine harkar wato ruwaya din ta fi harkar diraya din a ciki.
Na'am. To alhamdulillah malam, wannan bayani kenan da ya gabata akan wato shi Ibnu Jarir at-Tabari, Allah ya mishi rahama. Sai kuma wani littafin tafsiri shi ma har ila yau wanda muhimmi ne kuma ya shahara, muna yawan jin shi, malamai na faɗi, ana yawan wato naƙalto ko kuma ambato magana daga cikin wannan littafin a kafa hujja da shi haka da sauransu, shine tafsiri na Ibnu Kathir. To shi kuma malam, ko menene zaka ce game da shi wannan bawan Allah da kuma shi kuma yanayin wato tsarin da yake bi da yanayin hanya da yake bi gurin fassara Alkur'ani mai girma?
To babu shakka tafsirin Ibn Kathir na ce tafsir al-Qur'an al-Azim.
Na'am.
Shi Ibn Kathir ana ce mai Abul Fida al-Kuneshi, Isma'il Ibn Kathir al-Qurashi, sannan ad-Dimashqi.
Na'am. Na'am.
Sannan dan mazhabar Shafi'iyya ne, mai ƙarfi ne ta gefen ilimi. Ya san ilimin hadithi, ya san ilimin Qur'ani, ya san ilimin lugha, yana da harkar aqida.
Na'am.
Ɗalibi ne ma ga shahararren malami wato Ibn Taymiyyah.
To kaga ɓangaren aƙida ba wasa kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, babu wasa ko kaɗan. Shi yasa ma in ka dibi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma cikin suratul Anfal, ayat da Allah ke cewa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa, kai tsaye wurin ya kawo ya ce qala shaykhuna al'allama Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ya ambaci malamin shi kai tsaye.
Na'am.
Yau yi bayani akan wato Bayanin shi game da wannan aya din. An haife shekara ta 700 daidai na hijira.
Na'am.
Sannan ya rasu shekara ta 774. Ma'ana ya shekara nawa kenan? 74 kenan ko?
74.
To suna shekarun da ya yi a duniya.
Allahu akbar.
To a zaman shi, a zamantakewar shi na wayannan shekarun, ya yi abubuwa na azo a gani. Kamar da bayani ya gabata, ya san ilimin hadisi, ya san ilimin lugha, ya san ilimin qur'ani, ya san ilimin tarihi. Shi ya sama yake da littattafai daban-daban masu kima gaske. A cikin harkar qur'ani yana da fada'ilul qur'an.
Na'am.
Sannan a cikin harkar qisas yana da al-qisasul anbiya.
Na'am.
Sannan yana da al-bidayatu wan nihaya a harkar tarihi.
To. Na'am.
Sannan yana da cikin harkar hadisi misali akwai al-ba'ith al-hathith fi ikhtisari ulum al-hadith na shi Ibn Kathir din har yanzu.
Na'am. Na'am.
Don haka malami ne ba ƙarami ba ta wannan gefen, ya yi rawar gani ba kaɗan ba a waɗannan shekarun nashi. Don haka sun yi zamani da Ibn al-Qayyim, kuma sun yi zamani da Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Kaga waɗannan malamai ana lissafa su cikin muhaqqiqun. Kasan akwai malami muhaqqiq wanda zai biyo baya ya bi tiriyan tiriyan matsala, ya sa ta gaban shi, ya yi dirasar ta, ya fitar da abun da ingantacce take, kuma aji abun da bai inganta ba tare da bayani da kuma sanya ra'ayin shi. Taƙiƙi kenan. To haka wato Ibn Kathir yake. Sannan tafsirin nashi yana nan an wallafa shi bugu kala-kala. Shi Ibn Jarir mun mance mu ambata, sun ce juz'i 30, wato an wallafa shi a juz'i 30. Shi kuma Ibn Kathir ɗin nan zaka samu yana ɗabawa'i daban-daban.
Eh.
Akwai mai shidda, sannan akwai mai takwas da sauransu dai. Amma wato shi ma usulubin shi kamar usulubin wato Ibn Jarir.
Na'am.
Zai kawo ayoyi da farko, bayan ya kawo ayoyi sai ya kawo ayoyin da suke fassara wa'annan ayoyin. Irin matakin da dai ake son a bi wurin tafsirin Alkur'ani mai girma. Kasan game da aka samu yi bayanin cewa tafsiri mafi inganci shine tafsirin Qur'ani da Alkur'ani.
Na'am.
Saboda ka aya idan tana da ayoyin da suka yi kamanceceniya da ita ta gefen ma'ana, to sai a kawo su don ƙara fitar da ma'anar wannan abun nan, wayannan ayoyin.
Na'am.
To yana wannan zai kawo ayoyi wani lokaci guda biyar, wani lokaci aya huɗu, wani lokaci gwargwadon abin da ya sauka, gwargwadon alaƙar ayoyi da 'yan uwansu. Sai abun nan ya kawo ayoyin da suka yi sharhin su, sannan kuma ya kawo hadisai da suka yi magana, sannan ya kawo wato maganganun sahabbai da tabi'ai. Yana shi ma din bai damu da wani lokaci wato tantance ingantacce ba. Da yawa ana samun hawa da ba ingantattu ba, saboda irin su dama suna bayanin cewa abin da ya dame su shine isti'abi.
Na'am.
Ma'ana ambatar duk wani abu da ya zo game da matsalar su. Duk wani abu da ya zo game da wannan abu za a ambace shi, amma ta hanyar harkar tantancewa da abun nan tacewa, to kai sai ka je ka yi tsaye tsayin daka don ganin ka samu wannan.
Na'am.
Sannan yana sharhin kalmomi har su ma bai cika sa abun nan ba, ya fi son ya kawo maganganun malamai a kansu, sannan ya kan sana shi maganganun, kuma yana taujihi, yana tarjihi, duk abin da ake buƙata gwargwado yana yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma babu shakka, kamar yadda jama'a suka sani, tafsirin Ibn Kathir tafsiri ne wanda yake mai sauƙin fahimta kuma mai daɗi wurin karatu.
Na'am.
Allah ya riga ya sanya mai kabuli, ya ba shi karɓuwa a irin jama'a, shi yasa ake jin daɗin shi sosai. Duk zaka fassara Alƙur'ani mai girma kai amfani da Ibn Kathir, lalle ba shakka zaka ji daɗi, kuma maganar shi ana kafa hujja da ita a kowane gefe.
Na'am.
Don haka tafsirin Qayyim ne, yana da matuƙar daraja sosai da kuma kima. Bai kamata a ce ɗalibin ilimi ya zan baya da shi ba.
Gaskiya ne. Haka.
Allah Ubangiji ya ƙara gane shi.
Amin amin. Masha Allah. To sai wani tafsiri shi ma har ila yau malam, tun da dai abin kusan an shigo fagen na tafsiri da kuma masu fassaran har ila yau. Shi ma akwai wanda ya shahara, muna yawan jin shi ana faɗi malam, Da kuma littafin shi har ila yau, wanda shine littafin tafsiri na Adwa'ul Bayan, malam.
Na'am.
To ko me malam shi ma din zai iya faɗi dangane da shi wannan littafi na tafsiri da kuma mawallafin shi?
Shi ma Adwa'ul Bayan, kamar yadda bayani gabata, wato littafi ne wanda ana lissafa shi cikin littafan at-tafsir bil ma'thur.
Na'am.
Fassara alqur'ani mai girma da hujja ko kuma da ruwaya ko athar. Mawallafin shi dai Muhammadul Amin ibn Muhammad Mukhtar Ash-Shanqiti na wannan zamani, ya rasu shekara ta 1393 nake jin.
Na'am, shi baya bayan nan ne yake.
Da hijira, baya bayan nan yake, bai daɗe ba sosai da rasuwa.
Na'am.
To wannan littafi na shi Adwa'ul Bayan, mutumin Shanqiti ne, ƙasar Mauritania, a Afirka kenan.
Mauritania. Gaskiya ne. Ko shi ne akwai wani ɗan shi har yanzu yana koyarwa a can jami'ar Madina?
Eh, babu shakka. Eh, babu shakka, babu shakka, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske, babu shakka.
Na'am. Na'am.
Sannan wato wannan littafi nashi na Adwa'ul Bayan fi idahil Qur'ani bil Qur'an, shi ma irin wayancan yake.
Na'am.
Sai dai bambancin su da shi shine shi ya fi magana akan ayoyin da ke da ishkal, ayoyin da ke da kullewa haka, to su zai yi sharhi. Ayoyin da ba su da matsala wani lokaci zai ba su, zai sabro su kawai, shi kenan ya tafiye shi, bai ce musu ko kala ba.
Eh.
To dama kuma Allah ya bashi fahimta ta gefen taujihin duk wata aya wadda ke da alamun iskali.
Eh.
Shi yasa in ka dibi shi Adwa'ul Bayan din, ƙarshen bugun shi ko kuma farkon bugun shi ne, ya ƙara da wani littafi na shi da ake cewa Daf'u Ihamil Idtirab an Ayal Kitab. Littafi ne wanda yake walwale duk wani kulli ko duk wani iskal ko duk wani abu da ya zamba a gane ta kanshi ba na ayar Qur'ani, kamar inda ke nuna kamar akwai cin karo da juna.
Eh.
To yayi ƙoƙari da gaske don wajahar da ko kuma taufiƙin maganganun don bayan Allah su gane.
Eh.
Misali in ka dibi inda Allah ke cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Ko idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum.
Na'am.
Sannan idan ka dibi wata aya, Allah yana cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
Allazina amanu. Na'am.
To nan an ce akwai natsuwa, can kuma an ce akwai tsoro. Kaga ga zahiri sai mutum ya ce ya za a haɗa tsoro da natsuwa? Mutum na jin natsuwa, mutum na jin tsoro, idan za a yi natsu? An ce an ambaci Allah akwai natsuwa, an ce kuma ya ambaci Allah akwai ban tsoro, to ba su haɗuwa. To shine malami ya yi bayani hakikanin abun da wato ake nufi da irin wannan.
Eh.
Ambaton Allah a cikin suratul Anfal na wajen qulubuhum ɗin nan, idan aka ambaci abun da ya shafi azabar Allah da abun da Allah ya tanadar mu bayan shi waɗanda ba su kyautata ibada ba, to bayan Allah na ƙwarai za su tsorata akan wannan. Amma idan aka zo ga ayar da ke cikin suratul Ra'ad, to ambaton Allah da ni'imomin shi da abubuwan da ta da bayan shi na ƙwarai, to akwai samun natsuwa, akwai natsuwa a zuciya.
Na'am.
Shine abin da Allah subhanahu wataala yake ba bawa na ainihin wato abun nan halawatul iman.
Na'am.
In Allah ya hore maka halawatul iman, wato daɗin imani, to shi ke sa ka ji ka natsu a karanta Qur'ani, ka ji ka natsu in ka zo wurin harkar sallah, ka ji ka natsu in ka zo wurin duk wasu harkoki na ibada, sai ka ji ka samu gamsuwa.
Gaskiya ne.
To wannan wato baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba bayan shi waɗanda suke managarta.
Na'am.
Sannan a irin misali zalika bi anna Allah mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum, da irin da Allah ke cewa thumma ruddu ila Allah mawlahum al-haq ala lahu al-hukmu huwa. Za ga kama can na an ce kafirai ba su da maula, can kuma an ce thumma ruddu ila Allah mawlahum al-haq.
Duk sun shiga ciki kenan.
Duk sun shiga cikin irin wannan misali.
Eh.
Haka in ka dibi irin wato abun nan, fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Sannan wani zai ce wa aqbala ba'dhum ila ba'dhin yatasaalu. Sai ka kama akwai Ala ba'dhin yatasaalu, sai kama akwai cin karo.
Ala ba'dhin, na'am. Na'am. Na'am.
To Malam Muhammad Amin ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shanqiti ya yi ƙoƙari wato ganin duk irin ayoyin da ke da irin wayannan abubuwa, ya ainihin sanya taufikin shi ko kuma ya daidaita tsakanin sai kasance har mutum ya gane in har da farko mutum bai gane ba.
Eh. Na'am.
Saboda suna nan da yawa a cikin wato wannan tafsirin nashi da kuma wannan littafin da ya wallafa, wato Daf'u Ihamil Idtirab an Ayil Kitab.
Ayil Kitab, na'am.
Allah Ubangiji ya kara mai rahama ya kuma kara fahimtar da mu addini.
Amin, amin. To alhamdulillah malam, a ganin lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki, ina gani a nan ne ya kamata mu dasa aya, duk da yake akwai sauran bayanai da na fuskanci kana ɗauke da su. To amma dai za mu yi haƙuri, idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon ganin lokaci na gaba, za mu zo mu ɗora ta hanyar ambaton wasu daga cikin littafan tafsirin, tunda suna nan da dama wanda a baya ma ka ambace su haka a gurguje. To za mu zo insha Allahu a zo a ci gaba da ambatansu da kuma waɗanda suka wallafa, tare da mana bayani akan yanayin hanyoyin da su marubutan nan suka bi gurin bayyana wato fassarar Alkur'ani mai girma.
Haka na ilmomin ma da suka shafi wato mai tafsiri.
Na'am, shi ma kaga in Allah so ya yarda zai zo daga baya in Allah so ya yarda.
Akwai ilimi goma sha biyar wanda ya kamata a ce
To jama'a masu sauraron mu, masu kallo a ko'ina muke, a lokaci dai ya kawo jiki, kuma a madadin malamin namu Malam Kabir Umar Wasagu, da ni da na jagoranci wannan shiri Musa Suleiman, da kuma wannan gidan TV na Wisal Hausa mai albarka, muke muku ban kwana sai Allah ya nuna mana lokaci na gaba za mu sake dawowa tare da malam domin ci gaba da wannan shiri din. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن.
بشراك عطية ذي المنن.